Wa qawlil ahari.
Haka na da faɗin wani.
Fi malihin.
A cikin wani badadi.
Ismuhu Badrun.
Sunansa Badaru.
Ya Badrun, ahluka jaru wa allamuka tajri wa qabbahu laka wasli wa hasanu laka hajri, falyaf'alu ma aradu fa innahum ahlu badri. Ya Badrun.
Sunan mutum ya kai Badaru.
Ahluka.
A nan ka jaru.
Jaru.
Sun yi zalunci. Wa Allah muka tajari, sun zo maka tajari, wato shi da kallafa kai zalunci, sun sanar da kai.
Wa qabbahu laka wasli.
Sun nuna na saduwarka da ni.
Wa hasanu laka hajri.
Sun kyautata ƙaurace mun daga suka ce abu ne mai kyau.
Falyaf'alu ma aradu.
To duk wannan su yanda suke so.
Fa innahum ahlu badri.
To su Allah ba shi ne ci imanu ma shi'tum ba? To ka abin da ke nuna kenan cewa su ne ahli Badar da Allah ya ce ku aikata imanu ma shi'tum.
Ashara ila qawlihi sallallahu alaihi wasallam.
Ya nuni zuwa faɗin manzo sallallahu alaihi wasallam.
Fi qissati Hadibi.
A cikin kisa na Hadibu.
Wa qad sa'ala Umaru qatlahu.
Sai Umar ce zai kashe Hadibu, kashe Hadibu. Sai manzo Allah ya ce ya ce ai ahli Badar ne.
la'alla Allah Ala ahli badri.
Yace kai ya ji yaƙin Badar fa, ko ka san cewa wata Allah ya tsinka ga mutanen Badar?
Faqala.
Yace da su imanu ma shi'tum, ku aikata abin da kuke so.
Faqad ghafartu lakum.
Na gafarta muku.
Wasani.
Na biyu.
Ka qawlihi.
Kawo faɗin sa, ai ka san mun ce da mun abu guda ko wanda zai nuni zuwa wata kisa ko waƙa ko masalu. To wannan ai kaga nuni ga wannan ko hadisi da Qur'ani, ai kaga wannan ya nuna wani hadisin Annabi ko. To ga ko wanda zai nuni zuwa kan waƙa, nuni ne zuwa wata waƙa.
La'amrun ma'arrab la'i wan naru taltazi araqu wa hana minka fi sa'atil karɓi.
Yace kaga Kaga amru.
La'amrun. Ma'arrab la'i.
Tare da dutse mai zafi.
Wan naru taltazi.
Wuta ta tafafasa.
Araqu.
Mafi taushi ne, mafi taushi.
Wa hana minka Fi sa'atil karɓi.
mafi taushi aminka gare ka. A cikin sa'a ana baƙin ciki. To wannan baitin ishara shi gashi nan.
Ashara ila albayt almashhur.
Ya yi nuni zuwa wani baiti mashhuri.
Wa huwa qawluhu.
Shine wani mawaki da ke shi almustajiru bi amri.
Inda gurbati kalmastajir min rabla ibn nari.
To kaji wannan baiti ya nuni.
Almustajir bi amri.
mai Makotaka da amru.
Inda kurbatihi.
Yayin baƙin ciki.
Kalmustajiri.
Kamar mai mujara, kamar mai neman tsira ne.
Bin ramla'i.
Daga dutse mai zafi.
Bin nari.
Wuta. To kaga wannan baiti shi ke nuni a can. Kaga ishara ce zuwa wani baiti kenan. Da mun ce ko hadisi ko Qur'ani ko kuma wata waƙa ko kuma masalu.
Wasalisu.
Shi da to ga shine misalin kenan. Wanda Baiti ne amma yana nuni ga wata masalu, karin magana.
Qawlihi. Ka qawlihi.
Ko faɗin sa.
Man gaba ankum nasibatuhu.
Nasitu muhu.
Wa qalbuhu indakum rahina. Man gaba ankum.
Wanda ya muku an gare ku.
Nasitumuhu.
Wannan ku haka illa ku kenan, sai ku manta da shi. Inda mutum ba ku ganin sa sai ku manta da shi.
Wa qalbuhu.
Amma zuciyarsa kuma Da tana nan jigina a wurin ku.
indakum rahina. Azannukum fil wafa'i mimman subatuhu subata
To ni wallahi ina zaton dai cikin alƙawarin ku dai.
Mimman subatuhu.
Subatu safina.
Subatu safina.
Abu kamar wanda abota jirgi ne, ka san Larabci suke an subatu safina, wato ma'ana abota ce kankanuwa ba ta daɗewa. Yanzu ne sai a yi ta ta kare. To haka kuke. To nuna wannan karin magana subatu safina, ai karin magana ne. To wannan kaga ya nuni zuwa wannan hikayar, zuwa wannan karin maganar.
Summa nabati min ziyadati.
Sannan na farka daga daɗi na.
Ala nau'in ahara.
Wani daban.
Yusamma al-unwana.
Ana ce sunansa unwani.
Wa huwa shabihun bit
Shi ya kusa tamlihi ɗin nan.
Wa huwa an yahuza al-mutakallimu.
To wanne ne unwani? Shine mai magana ya haɗu.
Fi gararin.
A cikin wani garari.
Lahu.
Nasa.
Min wasfin.
Daga sifa.
Aw faharin.
Ko alfahari.
Aw madihin.
Ko yabo.
Aw zammin.
Ko zargi.
Aw atabin.
Au Akwai adaka a tabin ma?
Eh i. Eh.
To.
Aw atabin.
Ko rarauka.
Aw ghairi zalika.
Ko wani wannan.
Thumma yati liqasdi takmilihi.
Sannan ya zo don cika wannan maganar.
Bi alfazin.
Da lafuza.
Takunu unwanan.
Za su zama ko adireshi ne.
Li ahbarin.
Da labarai mutaqaddima wanda suka gabata, kamar yana nuna wani labarin da ya gabata ne.
Wa qisasin.
Salifatin, da kisoshi wanda suka shuɗe, kamar ana nuna labarin ne ko kisoshin ne.
Ka qawlihi.
Kamar faɗin wani maki.
Tasabbat inna qawlaka kana zuran.
Atan numana qablaka an ziyadi.
Fa asara baina hayy bani jalayin.
Lazar habiba baina bani maladi masadi.
Na'am, tasabbat.
Ka nemi kai, ka nemi tabbata an kama ka labari, ka nemi haƙiƙa kaji.
Inna qawlaka Kana zuran.
Faɗi domin faɗin ka. Ƙarya ce.
Atan umana.
Qablaka an ziyadi, da labarin zai ziyada a wajen Umanu gaban ka. To wannan kisan Umanu ɗin nan gashi nan.
Fa asara.
To shi wancan labarin da aka sai ya gurbi.
Baina hayy bani jalayin.
Tsakanin dangin Bani Jalahin.
Laza harbin.
Ya hura wutar yaƙi.
Wa baina bani
Da tsakanin Bani Masadin, suka yaƙi kullum tsakaninsu da wannan labarin da aka zo da shi. To wannan ai kaga Ya zo da wani wato unwani kamar signboard, kamar alama.
atabin wani. Yushiru.
Da yake nuni.
Ila qisatin nabiga.
Zuwa kisan Nabiga ɗin nan.
Hina washabihi alwashuna.
yayin da masu Annabi suka yi alunci da shi.
Ila Nu'man.
zuwa wajen Nu'man.
فجر ذلك حروبا.
Wannan annamimanci ya jawo yaƙi, aka yi yaƙi babba.
انطوت عليه قطعة من الدهر.
Wanda aka daɗe ana yaƙin.
فصل.
Rabi insha Allah. To yayi.
Sai sun zo tukunna, sai ya zo ya zauna a kan nan, sai Tijjani mai salati ya zo ya zauna a nan, zai gane ba zaman gida ba ne, ba zai zo ba.
Daga nan zawiyar Shehu Nauyi Iko, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara jaddada rahama a gare shi. Yau muna 27 ga watan hijira 1447, daidai da 19 ga watan 10, miladiya 2025, a zamanmu na 190 daidai a saukar karatun Mukhtasarul Khalil, sauka ta biyu, tare da littafin Uqudul Juman na balaga. Yau Malam Tijjani Khalifa Sani Mai Hula ya ja baƙi na Muktasar a ci gaba da abin da ya shafi alƙalanci da alƙali. Mun ji alyaminul qada yadda take, mun ji sifar adala, sifofi yadda mutum zai zama adali da kuma kishiyar haka. Shi ya yi bayani filla-filla a ciki. Mun ji an yi mana magana ta kashe-kashen waƙa a ƙasamu shi'ir, wanda mun ji inda waƙa ta fito, akwai inda take halak, akwai inda take ainihin wato haram, akwai inda take karahiya, akwai inda ainihin ba waɗannan ba. Mun ji kashe-kashe dalla-dalla, filla-filla, shin da kiɗa ne ko ba kiɗa, shin an yi ainihin wato wani motsi na banza a ciki ko ba a yi ba, duk dai da sauran abubuwa. Mun je da waƙa dai take akwai buƙatar lallai lallai kafin mutum ya saki magana akan waƙa, to wajibi ne ya bibiyi wajen malamai sannan ya yi magana da zai yi, ba kamar yadda ake sakin cewa kowace waƙa waƙa ba daidai ba ce. A'a, malamai sun yi bayani filla filla, ga shi ya yi bayani, kuma a iya dubawa wasu wurare ma dan a ga yadda Malam Habibullahi Ibn Mayaba Aljakani a Shinkiɗi a littafinsa Zadul Muslim fi mattafaqa alaihi al-Bukhari wa Muslim, da ya zo sharhin wani hadisi da ya shafi harkar waƙa, la an yamtali a jafa ahadikum qaiha yarihi khairul lahu min an yamtali a shi'ra, cewa waƙa wato ruwan mugunya ya cika cikin ɗaya daga cikin ku, wanda ma saboda guba da take ciki za ta riƙa radaddaga kayan cikinsa, to wannan ya cika cikin mutum ya fi alkhairi da waƙa ta cika cikinsa. Wannan annabi ne ya faɗa wannan hadisin Bukhari da Muslim. Amma da Malam Habibu ya zo sharhin wannan hadisin, sai da ya shafi 20 a cikin littafinsa, yana cewa ash-shi'ru waƙa hasanuhu hasanun wa qabihuhu qabihun. Ita waƙa mai kyanta mai kyau ce, mai muninta mai muni ce. A ce kaga ka ce gaba ɗaya waƙa ba daidai ba ce, ka faɗa rami, ka jefa wasu kuma da suka karɓo maganar sun rami. Saboda haka dai a bibiyi waƙa, shi ya yi bayani, gashi ya ce wajen kashi 100, ainihin kashe-kashe 100 aka fitar. Saboda haka yan uwa a bi waɗannan abubuwan domin a samu. Sannan ainihin mun ji yaushe ne ake karɓar shaida daga ainihin shi wanda ya shaida ɗin. Wannan duk a cikin muktasar mun ji yadda aka yi wannan bayani filla filla. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi, Allah ya ji kan shehi, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara buɗe. Sannan karatunmu na balaga ci gaba ne a karatun rana ita yau, a talmih al'unwan, ɗan abin da ya ƙara almasal. Mun ji yadda duk aka fitar da su filla filla. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya bayar da ganewa.
Da riƙewa shehi, Allah ya ƙara lafiya, hajiya Allah ya ƙara mata lafiya, khalifa subhanahu wataala ya ƙara lafiya, ya ƙara ƙarfin gwiwa da ƙarfin rai a wajen tafiyar da al'amuran al'umma dan albarkar shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. In wa a ci gaba da bibiyar mu a wannan karatu ko waɗannan karatuka da ake gudanarwa a wannan zawiya mai albarka ta Sheikh Mai Hula, Allah subhanahu wa ta'ala ya rama a gare shi. A ci gaba da bibiyar mu insha Allah domin ganin wasu darussuka masu zuwa don albarkar shugaba. Sannan akwai abubuwa guda biyu. Na farko, akwai ɗaurin aure na jikar khalifa, ta ci ga Malam Tijani Majabaki, Husaina Tijani Sani Mai Hula. Rana ita yau insha Allah ƙarfe 11 za a yi ɗaurin aure a nan zawiya. In ba a samu zuwa ba, a yi addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya musu albarka. Abu na biyu, akwai taro in Allah ya yarda magariba zuwa isha ɗin nan a nan masallacin Shehu Ahmad Tijani insha Allah, wanda khalifa zai jagoranci zaman domin tattauna wasu muhimman al'amura da suka shafe mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora. In an jima yau ɗin nan nace magariba zuwa isha in an jima. Yawa karo fatiha da salatul fatiha. Rabbil alamin arrahman na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Amin. Salatul fatiha.
Lam nashrah.
Alam nashrah gaba ɗaya ɗai. Insha Allah ka
Karanta Fatiha.
Fatiha gaba ɗaya ɗaya. Amin. Fatiha.